Iran ta aiwatar da hukuncin kisa ga mutane biyu da take zargi da ayyukan ta'addanci da tona asirinta. Koriya ta Kudu da Amurka sun tattauna hanyoyin sake garan bawul ga tsaron iyakokin Koriya ta Kudu. 'Yan awaren Indonesia da ke gabashin lardin Papua sun halaka masu haƙar ma'adanai kusan 10. Iran ta aiwatar da hukuncin kisa ga mutane biyu da take zargi da ayyukan ta'addanci da tona asirinta. Mutanen da aka kashe, waɗanda suka haɗa da Ramin Zalih da kuma Karim Marufur. Iran ɗin ta zarge su da kafa wata ƙungiyar ta'addanci domin tarwatsa tsarin tsaronta. Wannan na cikin rahoton da kafar yaɗa labaran Iran ta Tasnim ta rawaito a wannan Alhamis. Iran ta sanar da cewa tana nazartar ta da Amurka ta yi mata na baya-bayan nan kan shirin kawo ƙarshen yaƙin ƙasashen biyu. Bayan da aka jiyo shugaba Donald Trump na Amurka na baiwa Tehran kwanaki kalilan gabanin samun amsa ko kuma ya koma fagen daga idan har ta ƙi aminta da sharuɗan da gindaya mata. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ce ta tabbatar da hakan ta bakin kakakinta Ismail Baghaei, kamar yadda kafar yaɗa labaran ƙasar mai suna Nour News ta rawaito. Ƙasar Pakistan, wadda ke taka rawar daidaita tsakani, na ci gaba da kai komo wajen ganin Tehran da Washington sun cimma sulhu a tsakaninsu, inda ministan harkokin cikin gida na ƙasar Mohsin Naqvi ya ziyarci birnin Tehran ranar Laraba domin ci gaba da fafutukar ƙulla yarjejeniyar sulhu tsakanin Amurka da Iran. Tun a farkon wannan mako dakarun juyin juya halin Iran suka yi gargaɗi da cewa matuƙar aka sake kai mata farmaki, to tabbas za ta faɗaɗa yaƙin har ya wuce yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin ramuwar gayya. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Koriya ta Kudu da Amurka sun tattauna hanyoyin sake garan bawul ga tsarin kula da matakan tsaro a kan iyakokin Koriya ta Kudu, wanda ya samo tushe tun bayan yaƙin shekarun 1950 zuwa 53 da ƙasashen Koriya ta Kudu da ta Arewa makwabtan juna suka gudanar, yayin da a gefe guda kuma China da Koriya ta Arewa suka fafata da dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya bisa jagorancin Amurka. Wannan na zuwa bayan wata ganawa ta musamman da ta wakana kwanan nan tsakanin Amurka da ma'aikatar tsaron Koriya ta Kudu a birnin Washington. Jami'an wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ne ke kula da wannan ɓangare na iyakokin bisa yarjejeniyar da aka cimma bayan kammala wancan yaƙi, wanda Koriya ta Kudun ke nana da cewa tana martaba wannan yarjejeniya har yanzu, wadda za ta ƙare zuwa shekarar 2030. 'Yan awaren Indonesia da ke gabashin lardin Papua sun halaka masu aikin haƙar lu'u-lu'u takwas a yankin Yahukimo bayan zarginsu da zama 'yan leƙen asirin mahukuntan ƙasar. Sanarwar da rundunar sojin Indonesia ta fitar a yau Alhamis mai ɗauke da hannun kakakinta Wuriya a Tarediguna ta ce an harbe mutanen a ranar Laraba a lokacin da suke tsaka da aikin haƙar ma'adanin. To sai dai saƙon da kakakin 'yan awaren na West Papua National Liberation Army TPNPB Sebby Sambom ya fitar ta ce hakika sun samu nasarar kashe masu tsegunta wa 'yan sanda da sojojin Indonesia labari, waɗanda ke ɓaddabami a matsayin masu aikin haƙar ma'adanin ƙarƙashin ƙasa a yankin. Bugu da ƙari kuma, wannan na zama ramuwar gayya kan kisan da aka yi wa mambobin 'yan awaren guda biyu a makon da ya gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
A harkokin na yau muna tafi da rahoto kan yadda wasu 'yan mata da mata ke zama sahun gaba cikin 'yan gudun hijirar Sudan da suka samu mafaka a Chadi ke fuskantar cin zarafi ta hanyar fyaɗe a sansanonin 'yan gudun hijira. Za ku ji yadda kuma ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta Medecins Sans Frontières ta zargi gwamnatin Sudan ta Kudu da hana shigar da tallafi na kayan jin kai zuwa yankunan da 'yan adawa ke da iko da su. To amma bari fara da dambarwar siyasar tarayyar Najeriya. Wasu masu neman takara a jihohin Katsina da Zamfara sun koka kan yadda zaɓukan fitar da gwani suka gudana, inda suka zargi masu riƙe da madafun iko da yi musu rashin adalci. Sai dai gwamnatocin jihohin biyu sun musanta wannan zargi. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na da ci gaban labarin.
'Yan takarar da abin ya shafa na zargin cewar an tafka magudi da nuna son kai, inda suka ce an fifita wasu kan wasu ba tare da bin ka'idoji da gaskiya da adalci ba. Ahmad Sale Jiniyo na daga cikin waɗanda suka nemi tikitin takarar majalisar tarayya a jihar Katsina.
Jami'an tsaro na ciki na DSS suka ɗauke ni safiyar da aka ce za mu zo mu primaries, suka kama ni, suka je suka rufe ni awa 4 zuwa 5, ba a sake ni ba sai bayan da aka gama primaries. Babu wanda mutum ɗaya wanda yake tare da ni wanda ya je wannan wuri.
An hana su.
Wasu kuwa daga cikin waɗanda suka yi takarar majalisar jiha a jihar Katsina irin su Abdulaziz Malumfashi na bayyana kalaman da masana harkokin siyasa ke ganin a matsayin gargaɗi ko barazanar ɗaukan matakan da ka iya tasiri ga nasarar jam'iyyar a zaɓe mai zuwa.
Ni yadda aka bi aka fiddo wanda aka fiddo, kama karya aka ni ba a yi adalci ba. An banni na yi wata guda ina nema, ba a tashi gaya min cewa wai kujerar nan an yi shawarar za a hidda ta waje. To ba nan gizo ke saƙai ba, saboda ita wajen biyan nan da muke cikin ta, mu ma mun san wata bata mutane rai. Su manya ne kullun cikin AC ake yawo da su da jiniya, ba su zuwa teburin mashayi, ba su shiga mota haya, ba su san me ake ba. Shi ko mai girma gwamnati da ake magana, ai adalci ya kawo shi, amma ya kwatanta adalcin.
Sai dai a cewar mi ba gwamnan jihar Katsina shawara kan harkokin siyasa Yawo Umar Gwajo-Gwajo, an yi zaɓukan kan gaskiya da adalci, sai dai waɗanda abin bai musu daɗi ba ya ba su haƙuri.
Tunda sun ce laifi ne aka yi musu, ba su samu tikitin nan ba, su yi haƙuri su dawo su yi biyayya ga jam'iyya, yadda shi mai girma gwamna ya sha alwashin cewa duk wanda ya zo ya bi ya ba da haɗin kai yana da mazauni na musamman a cikin wannan tafiya da muke ciki.
A jihar Zamfara kuwa lamarin ya fi ɗaukar hankali domin mafi yawancin sanatoci da 'yan majalisun tarayya da na jiha masu ci yanzu ne suka sake samun damar tsayawa takarar. Wannan mataki dai ya janyo cece-kuce da rabuwar kai tsakanin magoya bayan jam'iyyar a sassan jihar. Dr. Lubna Muhammad na daga cikin waɗanda suka tsaya takarar neman tikitin sanata a Zamfara ta tsakiya. Ta ce an tilasta musu yin sasanci, amma kuma suka ce faufau.
Ba wani sasanci da na yi, an yi mana yankan wuka. Daga cikin stakeholders ɗinmu sun fito a social media sun yi magana cewa sun samu oda daga presidency, ba za a yi wani zaɓe ba, president ya roƙa ya ce a bar mishi su, zai aiki da su. Su magoya bayan mu wasu suna cewa a bar party, wasu suna cewa a yi haka. Za mu yi shawara mu ga wani mataki ya kamata mu ɗauka da zai kawo mana maslaha, da zai karɓo mana 'yancin mu.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa dai sun ce idan har shugabannin jam'iyyar ba su buɗe ƙofar sulhu da tattaunawa ba domin rage fushin waɗanda suka zargi an tauye musu haƙoƙinsu, to akwai yiwuwar wasu su fice daga jam'iyyar ko kuma yi mata aikin ɓoye domin hana 'yan takara samun nasara a zaɓen mai zuwa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To yayin da jam'iyyun ke ci gaba da gudanar da zaɓukan fitar da gwani gabanin zaɓen gama gari na shekarar 2027 a Najeriya, al'umma na ci gaba da yin tsokaci game da ƙoƙarin yin takarar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan. Inda masana shari'a ke kallon batun ta fuskar gyaran kundin tsarin mulki na shekarar 2018 da ya haramta wa duk mutumin da aka rantsar sau biyu a matsayin shugaban ƙasa sake tsayawa takara. Daga nan Bon Abdullahi Tanko Bala ya tattauna da Farfesa Mamman Lawan Yusufari don jin tsokacinsa kan wannan batu.
Eh, lallai Malam Abdullahi, al'amarin ba a gama shi ba, tunda kotun da ta yi hukunci kotun farko ce, babbar kotun tarayya ce da take Yenagoa, kamar yadda ka faɗa, a can jihar Bayelsa. To kaga tunda matakin farko ne, da sauran rina a kaba kenan. Idan da kotun koli ce ta yanke hukunci, to shine za a ce kankat magana ta ƙare, sai dai mutum ya yi haƙuri kawai da hukuncin da ta yi.
Waɗanda suke goyon bayan takarar Jonathan sun fi ƙarfi ne musamman daga arewa. Menene hikimar hakan a siyasance ga 'yan arewa?
A lissafi na 'yan siyasa shine a yanzu ba dabara ba ce ka da ɗan takara daga arewa ya karɓi mulki a hannun ɗan kudu. To in ko haka ne, abin da ya fi a siyasance shine ka nemo wani ɗan kuɗin da za ka tsaye da shi takara idan ya ci. To kada lissafi ya rikice, kar ka kawo wanda shi kuma zai hari shekara 8.
Farfesa Mamman Lawal Yusufari, ana iya cewa arewa tana tasiri sosai, duk wanda ta mara baya yana iya kai labari wajen cin zaɓen shugaban ƙasa?
To abu ne mai wahala, Malam Abdullahi. Lalle arewa tana da tasiri sosai wajen wane ne zai yi shugabancin ƙasar Najeriya saboda yawan jama'a da ke ɓangaren. To amma kar ka manta fa, ba zai yiwu mutum ya ci zaɓe da ƙuri'a ɓangare guda ɗaya ba. In ka tuna shugaba Buhari ai yayi ta takara, yana samun iya ƙuri'unsa masu yawa daga arewa, baya samu daga kudu, baya sa ya ci shugaban ƙasa. Sai da aka zo 2015 aka haɗe tsakanin jam'iyyarsa da jam'iyya ta su Tinubu, aka samu kudun su ma suka bashi ƙuri'a saboda wannan goyon bayan da Tinubun ya bashi. A lokacin ne ya kai gaci ya kada Jonathan yana kan mulki ba. So ƙuri'ar arewa na da tasiri sosai, amma ita kaɗai ba za ta fidda shugaban ƙasa ba.
A wannan haɗaka da kake magana, Farfesa, a baya jami'an adawa sun ce idan hali ya yi za su iya haɗuwa su fidda ɗan takara guda su goya masa baya. Kana ganin hakan abu ne mai yiwuwa?
To ana dai faɗa, amma gaskiya Malam Abdullahi bana ganin cewa abu ne mai yiwuwa saboda Ga dukkan alamu duka waɗanda suke fitowa takarar nan, ban ga alama akwai wani mai ƙoƙarin janyewa ba ko kuma wanda zai iya janyewa ba, domin kowa ƙoƙari yake ya ga cewa ya yi takarar nan. Alama bata nuna cewa gaskiya za su haɗe kansu ba, amma ba za a fidda tsammani ba. Wataƙila ko dabara ce ta siyasa, wani lokacin gaba kafin a ce za a yi zaɓe, in bai yi latti ba a dokance, ya zamanto za su iya haɗe kai sai da mutum ɗaya, amma dai yana da wahala.
Farfesa Mamman Lawan Yusuf Hari, masanin shari'a tarayyar Najeriya, a tattaunawarsa da Abdullahi Tanko Bala. To a jihar Legas kuwa da ke tarayyar Najeriya, taron bitar ƙarfafa sanin makamar aiki aka kammala na tsawon kwanaki 3 dangane da hada-hadar tashoshin ruwa a Afirka, tare da jan hankalin mahukunta domin sakar musu mara a cikin ayyukansu. Wakilinmu na Legas, Mansur Bala Bello, ya aiko mana da rahoto.
Cikin mahalarta taron kuwa har da ƙasashen Afirka ta Tsakiya, inda ministan da ke kula da ruwan teku wanda a turanci ake kira da Blue Economy, Mr. Adegboyega Oyetola, ya buƙaci tattaunawa mai zurfi domin faɗaɗa batun ta fuskar tattalin arziki da ƙaruwar arziki mai ɗorewa tsakanin ƙasashen na Afirka.
The future of our ports must therefore be anchored on infrastructure expansion.
Yana cewa ya zama wajibi dukkan harkokin da suka jibanci sufuri na ƙasa da ƙasa su faɗaɗa tunaninsu da nufin ganin an haɓaka sassan ayyuka da kuma raya bingiran ƙasashen baki ɗayansu. Taron dai wanda mahalarta suka yi kwanaki suna zayyana manufofi daban-daban. Mr. Abubakar Ɗan Tsoho, manajin darakta ne na hukumar sufurin ruwan tasoshin Najeriya kuma shugaban ƙungiyar na Afirka, ya lashe takobin cimma manufar da aka sanya a gaba.
We are determined to keep in tune with the global trend as an organization. To achieve this goal, our port can no longer.
A shirye muke na ganin cewa hukumar ta tafi kafaɗa da kafaɗa da ƙasashen duniya, musamman ta hangen cewa ba sauke sundukai kawai ne aikinmu ba. To sai dai a cewar Aliko Dangote, shugaban gungun kamfanin na Dangote, ya ce bai kamata gwamnati ta shiga batu na sufurin ba, illa abin buƙata shine sanya jari mai kauri daga kamfanoni.
Government have no business in investing in ports. What you need to do is actually to
Kada gwamnati ta tsoma baki a dukkan lamari na sanya hannayen jari ga ire-iren waɗannan kadara, wanda ta haka ne za a ƙara wa kamfanonin ƙwarin gwiwa na cimma manufar da aka sanya a nahiyar mu ta Afirka. Bincike dai ya tabbata cewa Dangote ya ware akalla dalar Amurka miliyan 3.5 domin tabbatar da wannan harka a jihar Ogun ta tarayyar Najeriya. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos.
To madalla. Ƙungiyar IAS ta ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso ta buɗe wani dandalin tattaunawa a jamhuriyar Nijar domin musayar ra'ayoyi da dabarun yakar ayyukan ta'addanci da sauran matsalolin da suka addabi yankin Sahel domin samar da zaman lafiya da wamamme. Wakilinmu da ke mai, Salisu Bukari, ya aiko mana rahoto.
Wannan shiri wani ɓangare ne na neman tabbatar da tsaro ga al'umma da zaman lafiya ga ƙasashe da kuma ƙara jajircewa wajen ƙarfafa tsarin samar da cikakken mulkin kai na ƙasashen yankin na Sahel na IOS. Kuma a jawabin da ya yi, kwamishinan 'yan sanda Janar Ayuba Abdulrahman ya bayyana cewa idan ana nazarin matsalolin tsaro a nan Nijar da ma yankin Sahel, to dole fa a duba batu na tsatsauran ra'ayi na wasu ƙungiyoyin addini da kuma amfani da ake da sojojin haya don ganin an wargaza tsarin ci gaba da ƙasashen yankin suka sawa gaba.
À ces deux dimensions vient accessoirement se greffer la dimension des
Ya ce daga cikin rikice-rikicen da ake samu akwai na tsakanin ƙabilu dangane da yanayi na zamantakewa ta yau da kullum. To idan shi ɗan sojin haya da aka ɗauko daga wani waje baya jin komai sai batun bindiga, su na gida da suka ɗauki makamai bisa wasu dalilai ana iya karkato da hankulansu na su lura su gane ta yadda za su ajiye makamai don zaman lafiyar yankunansu. Ta haka ne aka ɗauki wannan aniya ta kwance ɗamara da dawo da su daga ɓata da suka yi, sannan a samar musu da abin yi. Ganin kuma yadda matsalar ta shafi ƙasashen yankin Sahel, kenan wajibi ne a yi nazari don samar da mafita ta gaba ɗaya.
Au niveau de notre espace.
An samu halartar ƙwararru na ƙasashen IOS da sauran ƙasashe abokan hulɗa, wanda a cewar Farfesa Diko Abdulrahman, ɗaya daga cikin masu halartar taron, tsarin da aka kira DDR yana da babban muhimmanci.
Kaman a canza miyau ne, kowa ya bada ra'ayin shi saboda a samu a umfana da hanyoyi wanda ya kamata a yi aiki da su, musamman wajen samu waɗanda 'yan ta'adda wanda sun ka ashe makamai kuma sun ka zo suna son a yi sulhu da su.
Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ci gaba ta PNUDD na daga cikin masu goyon bayan wannan babban zaman taro, wanda a cewar wakiliyar ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya Jan Oyebo, hukumomin Nijar sun cancanci yabo dangane da tsara wannan babban zaman taro.
Ce forum représente une opportunité particulièrement.
Wannan dandalin tattaunawa wata muhimmiyar dama ce ga ƙasashen yankin Sahel na IOS game da ƙasashe masu kawance kamar Togo, Chadi da kuma Najeriya. Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUDD a shirye take da ta ba da cikakken goyon baya ga ƙasashen na Sahel bisa wannan aniya ta yaƙi da tsatsauran ra'ayi na tashin hankali da kuma rigakafin rikice-rikice.
Et de consolidation de la paix.
Wannan tsari dai na nuni da shawarwarin da a kulliyomin masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci ke bayarwa, tare da jan hankalin magabata da cewa shi fa yaƙi da ta'addanci ba wai sai da tsinin bindiga ba. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To anan kuma 'yan gudun hijirar Sudan da suka samu mafaka a gabashin ƙasar Chad na fuskantar cin zarafi duk da kariyar da hukumar agajin ƙasa da ƙasa ke basu. A halin yanzu ma wasu 'yan mata da mata na tsawon gaba na waɗanda ake ketawa mutunci ta hanyar fyaɗe a ciki da wajen sansanonin gudun hijira, kamar yadda suka bayyana a cikin wannan rahoto da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Zainaba, wacce ke da shekaru kimanin 20, tana ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar Sudan da suka rasa inda za su sa ransu, saboda baya ga yaƙin da suka guda a ƙasarsu ta haihuwa, yanzu kuma tana fuskantar cin zarafi a inda ta samu matsuguni. Baya ga rasa iyayenta ne ta gudu zuwa gabashin Chadi tare da 'yan uwanta, amma bayan da ta samu mafaka a sansanin Iridimi shekaru 2 da suka gabata, ta fuskanci fyaɗe da ya sa ta fuskantar wahalhalun rayuwa iri daban-daban, a cewar ta.
محلكم حلتكم حصل لكم.
Zainabu ta ce, na je samun itace a cikin daji, kuma akan hanyar dawowa ta ne maza biyar suka kama ni da ƙarfi suka yi min fyaɗe ɗaya bayan ɗaya. Bayan wannan fyaɗen na ɗauki ciki, kuma har yanzu ina rayuwa da ɗan da ban san mahaifinsa ba. ‘Yan uwana sun ɗauki halin da nake ciki a matsayin wani abin kunya ga dangi, don haka suka yi min doka kuma suka tilasta ni yin aure da wani dattijo da ke da larurar idanu. Ba na son wannan mutumin.
ولقيت صغير ذاك.
Babu alƙaluma da aka samu game da yawan mata 'yan gudun hijirar Sudan da aka yi wa fyaɗe a Chadi a 'yan kwanakin nan. Amma a cewar rahotanni da dama, kimanin mata 4,000 da ke gujewa yaƙi ne aka zalunta sakamakon cin zarafi, ciki har da kusan fyaɗe 100 a shekara ta 2025. Hasali ma dai a wasu lokutan ana aikata wannan ɗanyen aikin a cikin sansanonin 'yan gudun hijira, lamarin da Madina Abdulaziz Muhammad, memba a kwamitin kula da ƙorafe-ƙorafen waɗanda aka yi wa fyaɗe a sansanin Adre, ta yi tir da shi.
Il y a beaucoup de viols. Tu ne peux pas envoyer un enfant pour aller faire
Ta ce akwai cin zarafi ta hanyar fyaɗe da yawa a halin da muke cikin nan. Ba za ka iya aika yarinya zuwa kasuwa ta dawo lami lafiya ba. Daga misalin ƙarfe 5 ko 6 na yamma, mace ko yarinya ba za ta iya ƙetare kasuwa ita kaɗai ba, ba tare da an yi mata fyaɗe ba. Ko a sauran yankuna, fyaɗe ya zama ruwan dare a cikin sansanonin 'yan gudun hijira, har ma dai a tsakiyar gari.
À l'intérieur des camps et même au centre de la ville aussi.
Wannan mummunan yanayi na fyaɗe da mata 'yan gudun hijirar Sudan suke fuskanta ya fara damun hukumomin Chadi, har ma dai sun fara ɗaukar matakai. A cewar Kitoko Gatangolo, babbar ministar mata da yara ƙanana.
Les violences faites aux femmes et aux enfants sont récurrentes dans les camps.
Cin zarafin mata da yara ya zama ruwan dare. A sansanoni mun samu rahoton fyaɗe da yawa, amma muna da cibiyoyin tallafa musu da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka aka kafa, waɗanda ke da alhakin samar da taimako a fannin shari'a da ba da ƙwarin gwiwa game da halin damuwa ga waɗannan mata. Aikinmu shine mu ba da shawara, mu gudanar da gangamin wayar da kan jama'a, ciki har da sansanonin 'yan gudun hijira, da kuma faɗakar da masu kula da sansanonin don su masu sauke nauyin da ke kansu.
Et de leur demander aussi.